Hare-haren 'yan bindiga a makarantu babbar barazana ce ga ilimi a arewacin Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku gyara zama domin ku ji yadda hare-haren 'yan bindiga ya illata ilimi a arewacin Najeriya, har da kasuwanci da kuma harkar noma. An yi kira zuwa hukumomi da al'umma su bi wasu matakai domin magance matsalar ta tsaro. Sai ku gyara zama sannan ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji su. Muna kuma roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan yadda kuke ganin za kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Hararin 'yan bindiga kan makarantu da sace ɗalibai a yankin arewacin Najeriya sun zama jiki, abin da ka iya jawo koma baya a fannin ilimin yankin, wanda dama yake fama da yaran da ba sa zuwa makaranta. 'Yan bindigar sun kwashe shekaru suna ƙaddamar da hare-hare a wasu jihohin arewaci tare da kama mutane domin neman kuɗin fansa. A lokuta da dama 'yan bindigan kan kai hare-hare kan makarantu tare da sace ɗalibai, kamar yadda muka gani a jihohin Borno da Yobe da Zamfara da Kaduna da Katsina da Neja da kuma jihar Kebbi. Na baya-bayan nan su ne satar ɗalibai mata 25 a jihar Kebbi daga sakandaren Government Girls Comprehensive Secondary School Maga, da kuma ɗaliban firamare da naziri da aka sace St Mary da ke jihar Neja. Matsalar ta sa jihohin Arewa sun rufe makarantu masu yawa na firamare da sakandare a jihohin da matsalar tafi kamari. Wani bincike da jaridar Daily Trust ta gudanar ta gano cewa akwai makarantun firamare da na sakandare akalla 180 da aka rufe sakamakon matsalolin tsaro a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma jihar Kaduna. Shi ma kamfanin Beacon Security mai bincike kan tsaro a yankin Sahel ya gano cewa daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2025 an rufe makarantu kimanin 210 sakamakon matsalar tsaro a arewacin Najeriya. A wata hira da BBC, shugaban kamfanin Kabiru Adamu ya ce a wasu wuraren an sauya wa ɗaliban da lamarin ya shafa makarantu, yayin da a wasu wuraren kuma ɗaliban suka haƙura da karatun. A wasu jihohin an mayar da wasu makarantun sansanin 'yan gudun hijira, yayin da wasu suka koma sansanin jami'an tsaro, wasu kuma suka koma sansanin 'yan bindigar. Rufe makarantu ya jefa miliyoyin yara cikin halin rashin zuwa makaranta domin samun ilimi, lamarin da ya sa adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a yankin ya ƙaru matuƙa. Alƙaluman da asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar a shekara ta 2024 sun nuna cewa yara miliyan 18.3 ne ba su zuwa makaranta a Najeriya. Kashi 66 cikin 100 na yaran a arewa maso yamma da arewa maso gabas suke. Ko mecece makomar waɗannan yara da ma al'ummar yankin gaba ɗaya? Wace illa matsalar za ta yi wa yaran a yanzu? Da Aliyu Usman Tilde, tsohon kwamishinan ilimi ne a jihar Bauchi kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya ce babbar barazana ce a yanzu a ce yaro baya zuwa makaranta a wannan zamani da ake ciki. Matsawar mutum bai yi ilimi ba, to bambancinsa da dabba babu yawa, in ji shi. Ya ce duk wanda ya tashi babu ilimin addini, duk wanda ya tashi babu ilimin addini ko na zamani, to rayuwarsa na cikin garari. Hasali ma zai zame wa al'ummar da yake rayuwa a cikin su gagarumar matsala, kamar yadda ya bayyana. Shi ma Dr. Kabiru Adamu ya ce hakan zai shafi ingancin rayuwar yaran saboda rashin ilimin, wanda shine ginshikin rayuwa. A cewar Dr. Tilde, akasarin guraren da ake samun irin waɗannan matsalar, sana'o'in gurin ba su wuce noma da kiwo ba, kuma ko shi noma da kiwon idan babu ilimi ba za su yi yadda ake buƙata ba, in ji shi. Ya ci gaba da cewa duk sana'ar da mutum zai yi a yanzu tana buƙatar aƙalla ilimin boko na matakin farko. Galibi irin waɗannan yara za su ƙare cikin halin rashin sanin ciwon kai da shaye-shaye da sace-sace da madabar siyasa, wato babu wata gwagwarmayar rayuwa da za su iya yi domin su taimaki kansu ko kuma al'umma, saboda ba su da tushe mai kyau. Babu wani fata da yaran suke da shi zuwa gaba matuƙar ba su samu ilimi ba, saboda babu wani muradi da za su sanya a gaba. Makomar Arewa a nan gaba. Hausawa na cewa yara manyan gobe, kuma idan yaran ba su samu ilimi ba, akwai yiwuwar gobe za a samu manyan jahilai, kamar yadda masana ke bayani. Dr. Tilde ya ce rashin ilimin yara babu abin da zai haifar sai cutarwa ga al'ummar gobe. Rayuwa ce za a samu wato ta ci baya saboda babu masu ilimi a cikin al'ummar, a cewarsa. Sannan ya ce aikata miyagun laifuka za su yawaita a yankin matsawar ba a magance wannan matsala ba. A yankunan da ake da wadatuwar Ilimi ma ya aka kare da shaye-shaye da sace-sace da bangar siyasa, ballantana al'ummar da ba su yi karatu ba, kamar yadda ya yi ƙarin haske. A nasa ɓangaren, Dr. Kabiru Adamu ya ce abin da hakan ke nufi shine nan gaba yankin zai fuskanci koma baya tsakanin takwarorinsa na sauran yankunan ƙasar. Me ya kamata a gwamnati da al'umma su yi? Dr. Tilde ya ce babban abin da ya kamata al'umma su yi shine zaman lafiya. Abu na farko shine al'umma su yarda su zauna lafiya da juna. Babu abin da ya fi zaman lafiya. Idan babu zaman lafiya, babu abin da za a iya yi, ciki har da zuwa makaranta, in ji shi. Mai sharikan al'amuran yau da kullum din ya ce yankin arewacin Najeriya yanki ne da ya fice da tarihin zaman lafiya baya, amma a yanzu gashi al'amura na neman sauyawa, ana neman a dagula yankin ta hanyar kawo tashin hankali. Don haka zaman lafiya shine babban abin da ya kamata a samar tukunna, in ji shi. A gefe guda, yana da kyau gwamnati ta yi bakin ƙoƙari wajen samar da tsoron wato tsaron yanki domin yara su je makaranta. Haka ma Dr. Kabiru Adamu ya ce yana da kyau masu ruwa da tsaki da 'yan kasuwa su iya bakin ƙoƙarin su don ganin sun kawo gyara a yankin. Matsalar ba ta gwamnati ba ce ita kaɗai, kowa da irin rawar da ya kamata ya taka domin magance wannan matsalar, in ji shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a tare da fatan Allah madaukin sarki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya waɗanda suke hallaka mutane babu gayar babu dalili.